Duniya ta gani, al'umma sun fita sun yi zaɓe a cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, duk da cikin yanayin da ake a ƙasar. Amma al'umma sun yadda jam'iyyar NNPP, Abba Kabir Yusuf zai taimake su, zai yi abubuwa na ci gaba. Amma wai za a zo a ba wa ciyamomi giran su taimaki talaka, wai jam'iyyar APC ita kuma ba ta so, wai ta kai kotu kada a yi zaɓe. Duk Najeriya ba inda aka yi haka sai jihar Kano. Jihar Kano tun da muka karɓi gwamnatin nan muke cikin ƙalubale, su kai mu kotu ta ɗaya, su kai mu ta biyu, su kai mu ta uku, amma ba sa ganin izina. Duk kotun da za su je, Allah maganin su yake yi. Ba su yadda da Allah ba, ba su yadda akwai Allah ba, amma Allah yake maganin su.
Babu jahili illa da zai zo ya ce min gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna ya aikinsa.
Tsakanin mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani ba za mu yarda wani.
Wallahi da zai karɓi kira ya tsaya da kafarsa to yayi da yayi abin da.
A jagoran mu da ake cewa dan talaka yake ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Madugu ike mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ana.
Mu ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba yayi takwas.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala, tsira da aminci su tabbata ga Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala wa sallama. Muna gode wa al'ummar jihar Kano da suka ba da haɗin kai da goyon baya aka yi zaɓen ƙananan hukumomi lafiya aka gama lafiya. Muna gode wa dukkanin 'yan Karota da 'yan Hizba da Civil Defense da waɗanda suka fito suka taimaka aka yi zaɓe lafiya aka gama lafiya. Muna so mu tabbatarwa da al'ummar jihar Kano wannan addu'o'in da kuke yi da saukar Alƙur'ani da aka yi da harami da al'umma suka dinga tafiya ɗaki na Ubangiji ana addu'a na Allah ya bawa jihar Kano zama lafiya, a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Addu'a ta shiga, addu'a ta karɓu, kuma muna nan mu akan bakanmu ta addu'a, da ita muka yadda, da ita muka dogara, ita ce makaminmu. Mun ji PRO a ruwa na jam'iyyar APC yana cewa sun kai kotu, kuma yanzu za su sake tafiya kotu akan wannan zaɓe. Su ai daman ba abin da suka sani illa kotu. Mu mun yadda da Allah, su sun yadda da kotu. Mu mun yadda shine tutul mulki man tasha'u, wa tu'izzu man tasha'u, wa tuzillu man tasha'u. Su sun yadda Jacob ne, wancan ne, wancan ne, wancan ne.
Wai amma
Ba su yadda Allah ba ne.
babban Alhaji, baka ganin cewa idan aka yi mutum abin da yake gani ba daidai ba, kotu ce hope ɗinsa da zai je ya samu domin ganin an bi mai haƙƙinsa?
Ai jam'iyyar APC ai su suka sa aka raina kotu. Kotu da mutunci, kotu da kima. Talaka in an cuce shi ko an zalunce shi kotu yake tafiya. Ita ce yanzu fa ƙarshen abin da za su taimaki al'umma, kotu. Amma jam'iyyar APC duk ta lalata abin gaba ɗayanta. Kotu ta ƙasa, kotun Allah ya isa, kotun ƙoli ita ce ta ce a je a yi zaɓe lalle lalle ga iyaka wa'adin da ta sa. Duk jihohin da ba su yi zaɓe ba ko duk jihar da ba su yi zaɓe ba kafin wannan lokaci ga dokar da ta ɗauka a kanta na ba za a ba ta gidan ba. Amma wata kuma ta zo ta ce a'a da wata kar ta yi. Kuma waccan fa sama take da wannan kotun. A junansu karo da juna suke. Kuma wacce take da alhaki ta jiha ita kuma ta ba da dama a fita zaɓe. Jami'an tsaron ma su fita. Malam yanzu alƙali ya ce da jami'an tsaro kar su fita su je su tare rayukan al'umma da dukiyar al'umma. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya kamata talaka ya koma ga Allah a cikin wannan tsari da ake. Kuma gashi an zo ba a fita din ba, aka yi zaɓen lafiya aka gama lafiya. Kuma yanzu gashi su yan APC suna cewa za su tafi kotu. Ku tafi kotu. Wallahi za ku je kotu dubu sai mun kada ku. Saboda mu mun yarda Allah ne, kuma Allah ne yake bayarwa, kuma Allah ne yake yi. Da haka mu ba ma tsoron wani ɗan adam, Allah muke tsoro. Mi ta ce kuna tafiya kotu.
Wai ana maganar, babban Alhaji, cewa zaɓen da aka gudanar Suna magana cewa ba a taɓa zaɓe mafi rashin karsashi, mafi rashin goyon haɗin kan mutane irin wannan zaɓe da aka yi ba. Al'umma duk sun nuna halin ko in kula, ko fitowa gun zaɓen ba su yi ba, saboda suna ganin kamar cewa abin da suka dangwala ba shi za a ba su.
To ina jin ko kai baka je wajen zaɓen nan ba, amma gashi na social media duniya ta gani, al'umma sun fita sun yi zaɓe a cikin kwanciyar hankali da jin daɗi, duk da cikin yanayin da ake a ƙasar. Amma al'umma sun yadda jam'iyyar NNPP, Abba Kabir Yusuf zai taimake su, zai raya musu marayarsu, zai yi abubuwa na ci gaba. Amma wai za a zo a ba wa ciyamomi giran su taimaki talaka, wai jam'iyyar APC ita kuma ba ta so, wai ta kai kotu kada a yi zaɓe. Duk Najeriya ba inda aka yi haka sai jihar Kano. Jihar Kano tun da muka karɓi gwamnatin nan muke cikin ƙalubale, su kai mu kotu ta ɗaya, su kai mu ta biyu, su kai mu ta uku, amma ba sa ganin izina. Duk kotun da za su je Allah maganin su yake yi. Ba su yadda da Allah ba, ba su yadda akwai Allah ba, amma Allah yake maganin su. Yanzu ma an yi zaɓe sun ce za su tafi kotu. Ku tafi kotu. Kuna tafiya kotu muna gaya wa Allah, kuna tafiya kotu muna gaya ku, ku gaya wa ɗan adam, mu mu gaya Allah, mu ga da mu da ku wane ne a gaba. Wallahi za mu ta kai ku ƙara.
Wai ina batun da ake na rikicin shugabanci na jam'iyyar ku da ake fama da shi, cewa ɗaya tsagen suna cewa su suka shiga zaɓe, ɗaya tsagen su ma suna cewa su suka
Ka san akwai waɗanda likitoci za su duba ƙwaƙwalansu da ƙwaƙwalwarsu.
Kamar yaya?
Akwai waɗanda jam'iyyar APC ta turo su, su kuma suna ganin za su razanar da Kwankwasiya. Ai mu Kwankwasiya mun wuce wannan. Ba mu da mulki, baka razanar da Kwankwasiya ba sai yanzu da muke da mulki. Waye kai? Wallahi mun fi ƙarfin ku.
Wai
Ina ji ma wani yana cewa shi ne shugaban jam'iyya, shi kotu ta tabbatar, shi te kaza, shi te kaza. Yana daga cikin lauyoyin Gawuna da aka yi shari'an nan, aka gama shari'an nan kabu muka kada su.
Wai yana magana cewa
Wai dakata do Allah. Amma wai shi lauyan shi barista da Latin, wai shi ne yake cewa wai shi ne shugaban NNPP a wannan jiha tamu. Lauyan Gawuna ne fa, yana cikin lauyoyin Gawuna har aka gama shari'an nan. Na san shi, ya san ni, na san waye, ya san waye.
To idan ya cika ƙa'ida ya zama shugaban jam'iyyar taku kuma
Shi hanyar do Allah dakata, shi hanyar cin abincinsa ce. Shi a haka yake cin abinci.
Yanzu ya ce fa nasa za a rantsar, kuma an gano cewa a yanzu hakan ma ba ku gama rantsar da shugabannin ƙananan hukumomin da suka ci.
To ai shi to ai shi za na gaya maka su je lalle likitoci za su yi aiki a wannan irin wannan yanayin. Wallahi muna so mu gaya musu ba a razana da Kwankwasiya, ba a tsoratar da Kwankwasiya. Mu tun da muka tashi a cikin wannan harka, muka tashi ta gwagwarmaya, babu mutumin da yake da gwagwarmaya zaka zo ka razanar da shi ko ka tsoratar da shi. Daidai muke da ku.
Ina
Ka je ka yi lauyan Gawuna, a gama shari'a ka dawo jam'iyyar NNPP, kuma mu za ka razana? Wane kai? Ƙaryarka ta sha ƙarya, kallon ka muke tar, daidai muke da ku.
Ina saƙonka na ƙarshe?
Babu gudu, babu ja da baya a sabga ta siyasa. Zuciyarmu ta alheri ce, zuciyarmu ta mu taimaki talaka ce, zuciyarmu ta mu taimaki jihar Kano ce. Haka babu tsoro a zuciyarmu. Duk wanda ya ce mana kule a jihar Kano, wallahi za mu ce masa cas.